Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da sabon labari mai suna Rabon Kwaɗo, ko ya hau sama sai ya faɗo. Ƙarƙashin jagorancin Arewa Top Writers Association, Atwa. Rabon Kwaɗo. Episode 1. Ƙoƙarin fitowa da kaya suke, ga dukan alamu tafiya za a yi. Siyama, sai fa kin yi sauri, kin ga har 7 ta wuce, ga an fara maganar rufe hanyoyi. To anti, takalmi kawai zan saka mu tafi. An samo mai a daidaita sahu? Eh, Yusuf ya je kira. Ƙaran ɗan sahu suka ji, yauwa ga sanan ma. Fitowa suka yi zuwa filin gida inda ɗan sahun ya yi fakin. Wata mata matashiyar dattijuwa wacce ake kira da anti ce ta isa wajen mai keke napep. Ta ce, ɗana, Terminus za ka kai mu. To hajiya, bismillah mu je. Shiga suka yi. Ba ɓata lokaci suka iso tashar Borno Express Terminus. Ga mamakinsu sai suka ga tashar cike take da mutane. Ɓangaren motocin lodin Abuja suka yi. Tambayar yaran lodin mota suke, amma ko su kula sai wani shashan ƙamshi suke. Sabili da a yau dai fasinja har sun musu yawa, sai wani yanga suke. Da kyar muka samu ɗaya da ya kula mu. Sannu malam, yauwa hajiya sannu. Dan Allah motar da za ta yi Abuja muke nema. Ai hajiya wallahi motocin da za su yi Abuja tuni duk sun cika. Tikitinsu ya ƙare, don wasu kan ma har sun tashi tuni. Siyama da ke tsaye gefe ne jikinta ya yi sanyi, domin alamu sun fara nuna da ƙyar ta samu motar da za ta kai ta Abuja. Ga shi ta ƙwallafa rai da zuwa. Shiru ta yi bata tanka ba, tana zuba wa sarautar Allah ido. Anti ta ce, to yanzu babana ya za a yi ne? Wannan ‘yar tawa ce za ta Abuja. Ya ce, ai hajiya kun makara ne, kin san yadda yanzu ƙasar ta yamutse saboda rufe hanyoyin nan da ake shirin yi a sakamakon wannan matsala ta corona. Kowa so yake ya ga ya koma masaukinsa domin baka san yaushe za a sake buɗe hanyoyin ba. Dama tun jiya kuka zo kuka yanki tikiti kila a dace. Ajiyar zuciya anti ta yi, kana ta ce ikon Allah. Kai dubanta ta yi ga Siyama da tun da aka faro zancen yanayinta ya sauya duk ba daɗi. Anti ta ce, to yanzu ke ya za a yi, kin dai ji ba mota. Cikin sanyin jiki ta ce, to anti ya za a yi kuwa, ni ma ban sani ba wallahi. Yaron mota har ya juya zai tafi, anti ta dakatar da shi. Baka ji ba? Na'am hajiya. Na ce don Allah to babu dai yadda za a yi? Yanzu ba wata mota da za ta sake lodin Abuja a kaf tashar nan? Wallahi hajiya babu, amma a shawarce idan har tafiyar dole ce, me zai hana ta shiga motar Kaduna? Daga can Alabashi Abuja ba nisa, ko ma yaushe za ta iya samun motar Abuja. Kallon Siyama anti ta yi, to ke hakan yayi miki? Cikin ƙaguwa Siyama ta ce, eh anti. Anti ta ce, babana a ina ake lodin Kaduna? Yaron mota ya ce, ku zo mu je. Cikin ikon Allah suna zuwa suka tadda motar da za ta yi Abuja. Saura mutum ɗaya. Take Siyama ta karɓi tikiti ta ba da kuɗi. Ta shige mota. Tambaya anti ta yi, ina direban mota? Gashi can hajiya. ₦200 anti ta miƙa yaron mota. Ya koma bakin aikinsa. Zuwa anti dai ta samu direba. Barka dai yallaɓai, yauwa hajiya sannu, barkanki dai. Dan Allah na ce kai ke da motar nan? Eh ni ne. Dan Allah na ce akwai ɗiyata a motarka. Za ta Abuja ta rasa mota shine ta shiga na Kaduna, idan ta isa ta hau na Abuja. Yarinya ce ƙarama sannan babu wani tare da ita. Dan Allah idan kun isa ka taimaka ka samo mata mota. To hajiya ba komai. Insha Allahu ma ido na ganin ido za mu isa, karki damu. Kuɗi anti ta cire ta ba wa direba na ihsani. Koma wajen Siyama anti ta yi mata bayani idan ta sauka direba zai sa ta a motar Abuja. Kana suka yi sallama.
Ta shiga ɗan sahu ta koma gida. Motar su Siyama tafiya take ba ƙaƙƙautawa, kasancewar a wannan rana ake shirin rufe hanyoyin tafiya. Yasa Siyama suka yi ta samun tseko na checking point, wanda sai da tafiyar ta kai su dare. Ba su suka iso Kaduna ba sai 9 saura na dare. Garin Kaduna shiru kamar ba a taɓa halittar mutane ciki ba. Ashe a ranar su already an rufe garin, ba mota da za ta shiga, haka babu wacce za ta fita, sai dai ta ɓarawon hanya. Motar su Siyama kanta sai ta bayan gari ta bypass suka saci hanya suka bullo bakin tashar. Nan direba ya zubda kowa ya kama hanyarsa. Siyama ta yi tsilli-tsilli da ido, ga gajiya, ga yunwa, domin ko tun da ya tsaya a Azare suka ci abinci bai sake tsayawa ba, sai sharara gudu yake don ya isa da wuri, amma duk da haka a banza, dole sai da ya yi dare. Siyama tana jira direba ya nemi wata mota ya sa ta, ko da ta juya tuni direba har ya ƙara gaba ya tafi. Ta yi tsilli-tsilli da ido, bata san kowa ba a garin Kaduna. Ba dangin iya ba na baba, ga bakin tashar nan duk gayyan 'yan iska ne, daga tashin hayakin taba sai warin ganyen wiwi ke tashi a wajen. Siyama ta ga ta kanta, ta dubi gabas ta dubi yamma, bata ga mafita ba. Ta yi yunkurin ciro wayanta domin kira, sai kuma ta ji tsoro ganin yanayin wajen. Wani yana iya fakonta akan wayar ya zo ya kashe ta a banza ya ɗauke. Ta yi tagumi ta tsaya. Sai ga wata mata ta matso wajenta, wadda ga dukkan alamu ita ma a cikin motar tasu take. Ta ce, "Ƙanwata, wani unguwar kike a nan Kaduna?" Siyama ta ce, "Ban san kowa ba, Abuja za ni, hanya ce ta biyo da ni ta nan." Matar ta ce, "Aiko ni ma Abuja zan tafi, yanzu ya za mu yi ne?" Duk suka yi shiru, ba su da ta yi, ga dare na yi. Wani matashin ɗan sholi ne ya nufo inda suke, ga dukkan alamu ma buge yake, cikin maye yake musu magana. Ya ce, "Mama, akwai wajen kwana ba? 50 naira kawai zaki biya mu baki tabarma." Anti Sana, matar da ke tare da Siyama, ta ce, "A'a bawan Allah, motar da za ta kai mu Abuja kawai muke nema, idan za ka taimaka mana." Ya ce, "Ba komai, ku jira a nan ina zuwa." Su dai sun zuba wa sarautar Allah ido suna kallon ɗan mayen nan kawai. Tsallaka titi yayi suna hangensa, duk motar da za ta wuce sai ya ɗaga musu hannu, amma ba su kula sa. Siyama suna tsaye wajen nan har 9:30, can sai ga ɗan sholin nan ya dawo. A yayin da har sun gaji da jira. "Hajiya, an samu mota fa, ku zo mu je ku daidaita sai ku sallame ni." Ba musu suka biyo sa. Wata mota ce Golf. Tun daga nesa suke jin tashin sautin kiɗa a cikin motar. Wata waƙa ce da ba su ma san da wani irin yare ake yin ta ba. Daidaitawa suka yi da mai mota, ya ce zai kai su Abuja akan naira 3,000 3,000, sannan ba zai isa har tashan Jabi Garage ba, a Iyazu ba zai tsaya. Siyama suka ce sun yadda, su dai ba sun samu motar da za ta kai su cikin garin Abuja ba. To ai falillahi alhamdu. Sallamar ɗan sholi suka yi suka mai godiya. Kana suka shiga mota, baya suka shiga. Mai mota ya ce, "Hey young ladies, I'm not your driver oh. I just want to help you, but I'm not a driver, so you come to front seat." Nuna Siyama yayi da ɗan yatsa akan ta dawo gaba. Ɗan razana ta yi, don ita Siyama tun daga lokacin da ta ga dare ya fara gaba ɗaya ta fara tsorata, sannan bata yadda da kowa ba. Kowannen matar da take tare da ita mai suna Anti Sana, gaba ɗaya Siyama ta ka tsantsan take da ita. Dawowa gidan gaba Siyama ta yi, direba dai ba ruwansa, sai ƙara muryar waƙar sa ma yana tuƙinsa hankali kwance. Siyama ta kame jiki ta dukunkune ta zauna gaban motar nan, ƙirjinta na dukan uku uku. Wayar ta ce ta fara ƙara har ta razana, domin ko a tsorace take dama. Sauri ta yi ta danna silent, kana ta dubawa ke kiranta. Kawunta ne, ƙanin mahaifinta da za ta wajensa Abuja. "Hello, salamu alaikum, Abban Mu'azzam." Daga cikin wayan muryar namiji yana faɗin, "Siyama, yanzu na dawo gida aka ce min baki iso ba. A ina kika tsaya haka? Tun yamma nake gwada layin ki bana samu." Cikin rawar murya Siyama ta ce, "Abban Mu'azzam, wallahi dare ne ya same mu a hanya, ga an rufe garin Kaduna, ba mu samu motar Abuja da wuri ba." Ya ce, "Haka ne kuma, yau an rufe Kaduna tun 7 na safe, sannan Maman Yusuf ta faɗa min baki samu Abuja direct ba, sai na Kaduna kika hau." "Eh Abban Mu'azzam, haka ne. Yanzu to kuna ina? Kin samu motar Abuja ko kuwa?" "Eh kawu, mun samu har mun taso ma. Ke da su waye ne haka?" "Akwai wata mata ma kawu, da ita ma Abuja za ta yi, tare muke da ita." "To ba komai, Allah ya tsare. Za mu rinka magana idan kin iso kuma zan zo na ɗauke ki Komai dare, kada ki yadda ki shiga motar haya, domin Abujar tamu ita ma ba ta da kyau da daddare. To Abban Mu'azzam, insha Allahu, sai an jima. Sauke wayar tai. Tafiya suke, hanya shalla babu kowa, gaba daji baya daji, har 11 na dare yayi. Siyama sake rudewa ta yi, ji ta yi daga sama an wulla mata tambaya, "Is she your mother?" Sauri ta yi ta juya ta kalli direba da ta wajensa ta ji maganar. Gyaɗa masa kai ta yi, kana ta ce, "No." "Your sister?" Siyama ta sake cewa, "No." "So what's your relation with her?" Siyama ta ce, "We just meet at garage." Ya ce, "Okay." Ɗauke duban ta ta yi daga kansa, ta ci gaba da sake-sakenta a rai. Jim kaɗan ya sake jefo mata wata tambayar, "Where are you from?" Ɗan shiru ta yi kamar bata ji sa ba. Ya ce, "Are you sleeping?" Juyawa ta yi ta kalle sa ta ce, "No." "So why you kept silent? I ask you, where are you from?" Siyama bata ma son maganar, haka dai a dole ta ce, "I am from Maiduguri, Borno State." Ya ce, So you are Kanuri from Boko Haram town, am I right?" Siyama bata ji daɗin maganar ba, ta ce masa, "No, I'm not a Kanuri. I'm Hausa by tribe, but I am studying in Maiduguri." Ya ce, Okay, so you are Hausa girl?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "That's good. There is one of my friend love Hausa girls. He's searching for Hausa girls for a long time. I think I will connect you with him. So I would like to collect your contact." Yana ta zuba surutunsa, ita ko Siyama ba ma jinsa take ba, don lokacin gyangyaɗi ya fara ɗaukar ta. Kamar daga sama ta ji an ɗan taɓa ta, "Are you sleeping?" A razana ta buɗe ido ta dube sa, kana ta ɗan ɓata rai saboda taɓa fuskar ta da yayi da sunan tashinta a bacci. "Sorry," ya ce mata, "I woke you up for no reason, but please, I need your number." Siyama miƙa mai wayarta kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Sa namban sai a wayarta ya kira. Ji ta yi ya ce, "Your name?" Ta ce, "Siyama." Maimaita sunan yayi, "Siyama, abinka da wanda ba Bahaushe ba." "Yes," ta ce mai. Ya ce, "I am Yahaya by name, from Minna, Niger State. Have you ever heard about Nupe tribe?" Siyama dai surutunsa sun ishe ta, tana so ta ɗan rantsa saboda bala'in ciwo da kanta ke yi saboda tsabar yunwa da gajiya. A hankali take amsa masa, ta ce, "Yes." Ya kara da cewa, "Have you ever visit Niger State?" Ta ce, "A'a." Miƙa mata wayarta yayi. Daga nan ba wanda ya sake kula wani. Tafiya suke ba ƙaƙƙautawa. Bayan wasu 'yan lokuta Siyama takan duba lokaci a wayarta, har 12:15 na dare ba su isa Abuja ba. Ga dai direban sai gudu yake, amma motar kai ka ce janta baya ake yi tsabar ragwargwabewanta, sam gudun bai mata wani amfani. Ga dukkan alamu ma injin ɗin motar na da matsala, dan ƙara take yi sai ka ce wata dab. Siyama gaba ɗaya ta gaji, ta ƙosa a isa. Sau biyu kawunta Abban Mu'azzam yana kiranta ya tambaya a ina suke, kasancewar bata san hanyar da kyau ba, ga kuma dare, sai dai kawai ta ce mai, "Muna daji, kawu." Misalin 2:30 na dare suka fara hangar wani haske. Ɗan slow da mota direba ya fara, a yayin da Siyama ta yi maza ta ɗago kai hango hasken, ita ma ta yi. Take gyangyaɗin da take yi ya wartsake. A razane Siyama ta ce, "What light is this?" Ya ce, "I don't know. Let's come close to it, maybe we can see what light for." Sun fara kusanto hasken nan sai suka fara hango kafafun mutane, akalla za su kai shida. Take hantar Siyama ta fara kaɗawa. Hasko su da toci aka fara yi. Dalle direban ido aka yi da toci ta yadda ba zai iya gane wane ne ba. A hankali ya ja ya tsaya, ya fara wasu addu'o'i, kai ka ce yare yake, wai shi nan addu'a yake yi. Siyama da ke gefe ita ma addu'ar ta fara tun lokacin da ta ga an fara tunkaro su bayan an dalle musu ido da hasken toci. Ƙarasowa wajen su suka yi. Aiko Siyama ta ga ɗayan riƙe da bindiga AK-47 a hannu, ga baƙin wando a jikinsa, sama kuma ta kasa ganewa saboda haske musu ido da aka yi. Siyama ta sha jinin jikinta, don ko motsi mai ƙarfi ta kasa a lokacin da suka zo dab da motar. Addu'a ma Siyama kasawa ta yi, karkarwa kawai take yi. To masu sauraro, duka-duka a nan na kawo ƙarshen episode 1 a wannan sabon labari namu mai suna Rabon Kwaɗo ko ya hau sama sai ya faɗo. Sannan na manta ban sanar ba, mai wannan labari ta ce true life story ne, labari ne da ya faru a gaske lokaci da ya ɗan kwana biyu za mu iya cewa, domin tun zamanin coronavirus wannan labari ya faru.
Sannan har zuwa yanzu yana kan faruwa a yadda take ba mu labarin. So za mu so ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Atuwa TV da ke kan YouTube domin samun ire-iren labarai da muke ɗaura muku na littattafan Hausa masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Idan son ku na farko, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan yawan like naku da comment shi zai nuna mana kuna jin daɗin aikin da muke muku kuma kuna a tare da mu. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi a Matalla Muhammad Al-Amin. Ga mai buƙatan yi mana wasu tambayoyi ko kuma buƙatar audio labarai da muke ɗaura muku na novels, kai tsaye za ku iya tuntuɓe mu ta wannan namba ta WhatsApp. Insha Allah za mu duba kuma za mu amsa muku dukkan wata tambaya. 08024176085, 08024176085.